من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana mai albarka, da fatan an yi juma'a lafiya. Kamar yadda kowa ya sani, gobe ne zaɓe. So ina kira jama'a da a fito a kaɗa ƙuri'a cikin zaman lafiya, a koma gida lafiya. Muna so a tsaya a haɗa kai a dangwala wa ɗan takarar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Duba da yadda ƙasa ta duƙunƙune ta ci kwikwiye, muna nema a gun Allah, Allah ya buɗe mana komai, ya warware mana komai. Sannan ga waɗanda ake ba wa kayan abinci ko a ba ku kuɗi, ku sani in kun karɓa ma kun ci kayanku ne, ku cinye ku kuma zaɓi wanda ya dace. Saboda abin da zan tuna muku shi ne, yanzu ne kaɗai za a yi muku. In mutum ya kashe miliyan 100 a kanku, shi sai ya ɗau biliyan 100, haka suke kofi. To wannan karan ne zai baka kawai, ba za ka ƙara ganin sa ba sai wata shekara 4, in Allah ya kai mu da rai da lafiya. So mu duba future ta 'ya'yanmu da mu kanmu, mu duba yanayin da ƙasa take ciki. Duk wanda aka kawo kuɗaɗe, in nagari ne, don wani lokacin nagarin sukan ɗan haɗa da abin, saboda me? In kana da kwalliya, in kana da kyau, aka ce ka ƙara da wanka. To in nagari ne, su mai nasiha, su karɓa su kuma zaɓe shi. In ba nagari ba ne, su karɓa su ci abinsu, su je su zaɓi wanda yake musu, wanda ya kamata su zaɓa nagari. Yawwa, zancen a ce Muslim Muslim ticket da wasu malaman suke ta yaɗa, wannan hira ce kawai da 419. Tunda ai an taɓa yi a baya. Riba ya fito a musulmi da ɗan uwansa musulmi, kuna ji da wani malami ya ba ku labari. Amma me ya faru? An sun malamai sun fito sun ce a yi shi, sun fito sun ce a yi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne. Shugaba musulmi shine mun sani, ko musulmi ne wancan musulmi, shi musulmi dai duk inda yake musulmi shine. In an samu musulmi nagari guda ɗaya, zai yi abin da musulman da ba nagari ba guda 1000 ba su isa su ba, ko miliyan. Yauwa, abin da ake so, Allah ya zaɓa mana alkhairi, ya zaɓa mana nagari, kamar yadda na karanta muku aya a baya. Dukkan mu ba abin da za mu iya, mu dai kyakkyawan niyya ce. Zaɓe da shugaba, Ubangiji ne zai zaɓa kuma shi zai bayar. Namu mi Ubangiji shi zai zartar da abin da yake so, ko muna so ko ba ma so. Allah ya jiyar da mu ya kuma ganar da mu alkhairi. Jama'a, da fatan za a yi zaɓe lafiya cikin kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.